Masu kallon mu, ina mana lale marhaban da sake haɗuwa da mu a cikin shirin Akushi da Rufi, wanda yake kawo muku girke-girke nau'ika daban-daban, walau na ƙasa Najeriya, na ƙasashen waje da ma dai sauransu. Sunana Fatima Rabi Gwadabe, kuma ni zan gabatar muku da shirin na wannan lokaci. A tare da ni don gabatar muku da shirin, baƙuwar mu ta yau ita ce Malama Ɗayyiba Muhammad, wato a kicin ɗinmu. Malama Ɗayyiba, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Masu kallon mu, ba tare da ɓata lokaci ba, abu na farko da za mu fara gabatar muku a cikin wannan shiri shine meat potato chop, ko kuma in ce beef potato chop. Kowanne dai, tunda dai duk da nama za a yi, so duk wanda ko bashi sunan dai yayi daidai. Kuma kafin mu fara haɗa shi, bari mu ga abubuwan da za a buƙata idan za a yi shi. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi meat potato chops: ana buƙatar dankalin turawa, corn flour, mai, sinadarin ɗanɗano, kayan ƙamshi, niƙaƙƙen nama, albasa, attaruhu, lawashi, koren tattasai, karas, garin biredi, sukari, vinegar da kuma tomato paste. To masha Allah. Malama Ɗayyiba, ga dai abubuwa ga su na gani. Nama, dankali, komi da komi dai.
Eh, tabbas. Muna buƙatar man gyaɗa.
Sai me zan baki?
Ina jin za mu bar man gyaɗan haka.
Eh.
Tunda kin ga ɗan soyawa za mu, sai dai in muna soyawa idan da buƙata, to shine za mu iya ƙarawa.
Sai mu ɗan ƙara. Masha Allah.
To sai muna buƙatar chop onion. Insha Allah.
Musamman dama tun da kin ga gurin ɗan tafasa nama ai ba mu saka albasa ba.
Eh, to ai kin ga an riga an sa tafarnuwa da citta. To kin ga duk su ne, duk wani nama idan aka sa tafarnuwa da citta, to su ne masu muhimmai za su ɗauke.
Eh. Muhimmai ne. Amma kin san fa albasa fa tana taimakawa.
Tana taimakawa sosai.
Flavor ɗinta.
Yanzu za mu sa
Attaruhu.
attarugu. To kin ga ai wani lokacin za ki ga wasu suna sa a ce a sa haɗa attarugu da tattasai a jajjage ko attarugu. So ni kan gaskiya kam wannan shine method ɗina, zan sa albasan ya ɗan rusuna sai in haɗa su da attarugun, don yakan ba da ƙanshi fiye da ka ce bari ka haɗa su a cikin jajjagen.
Eh. Eh.
To yanzu za mu iya sa mince beef ɗinmu. To yanzu a wannan gaɓar muna buƙatar albasa mai lawashi. So ita ma kin san ƙanshinta na daban ne.
Eh.
Ƙanshinta daban, na albasa daban. Bari za mu bar ta haka nan. To muna buƙatar
Kayan ɗanɗano kenan.
ɗanɗano, eh, ko kuma za a ba mu carrot dai tukunna.
Tunda yana da ɗan tauri shi.
Yana da ɗan tauri, eh. So kin ga a nan idan kamar mutum yana so zai yi irin shi wannan abun, yana ganin kamar bayi da nama, so zai iya amfani da su carrot ɗin da su lawashi ɗin da zai kin ga zai substituting cabbage.
Mm. Mm. Da su tattasai ɗin nan, koren tattasai da za mu saka.
Yauwa, eh, zai substituting nama da vegetables.
Eh.
Kin ga to amma sunan zai canza.
Eh. Haka ne. Zai koma vegetable potato chop.
Kin gani zai koma vegetable potato chop.
Eh.
Yauwa haka. Yanzu za mu iya kawo ɗanɗano. Mu sa abin da ya sa ban sa shi da farko ba.
Mm.
Ko miya ce idan zaki kika fara sa ɗanɗano da farko, kafin ta soyu za ta riƙa miki kamu daga ƙasa.
Eh. Haka ne.
Eh, so shi yasa nakan bar shi sai idan abubuwa na abu miya ta kusa kammala yanda zan iya tsayawa a kanta.
Eh.
To sai in zo in tsaya, sai in sa ina daga tsaye ina juyawa har ta ƙarasa dahuwa. Yanzu kin ga za mu sa curry ɗinmu a kai.
Eh.
Sannan kuma kin ga mun sa dama citta da tafarnuwa a wurin tafasa naman.
A cikin tafasa nama.
So yanzu ma za mu sa, don ni nakan yi closing, nakan kulle girki na a ƙarshe da shi.
Mm.
Za ki ji ya ba da wani aroma na musamman.
Eh.
Kuma kin ga dai at least ni dama fa ina faɗa, citta da tafarnuwa da albasa ba sa yawa a girki.
Ba sa yi.
Like ni ina son su gaskiya, shi yasa su ko yaya aka sa su ba wani abin damuwa ba ne ba.
Gaskiya ba sa yi. To. So ina ganin naman mu yayi, saboda kin ga ba mu son vegetables ɗin mu su dafe gaba ɗaya.
Eh.
Amma kin ga yanzu za mu sa koren tattasan mu, shine last, dan in ma mun kashe za mu iya sawa.
To bismillah.
Ɗumin da ke jikin abin ya ishe shi. To za a iya sai mu kashe, eh, yauwa.
Kashewa?
To kin ga nan haɗin mu, fillings ɗin mu ya haɗu kenan.
Mm. To yanzu ga fillings ɗinmu ya haɗu, sai me kuma?
To yanzu sai za mu haɗa dankalin mu.
To bismillah, ai ga dankali ga fillings komai.
Masha Allah. Muna da cornflour a kusa ko?
Eh, ga ta.
To za mu zuba cornflour ɗinmu a ciki saboda kin san dankali wani lokacin shi bai kai doya ƙarfi ba.
Mm.
Za ki ga yana yawan, za ki ga yana idan ba ya haɗa jikin shi ba ne sai ki ga yana wani shaka-shaka haka.
Eh. Eh, yayi irin yayi laushi, yayi ruwa-ruwa.
Eh, yayi laushi, eh. To don haka za mu sa cornflour ɗin ne a ciki saboda ta taya shi haɗa jikin nashi.
Eh.
Ba ma son shi da yauwa, eh.
Eh, ta sa shi ya ɗan ƙara ƙarfi kenan.
To yanzu a wannan gaɓar muna son mu ɗan, kin san shi garnishing abu ne mai mahimmanci a girki saboda kamar yana kiran mutum ne ya zo ya ci.
Mm. Mm. Mm.
To don haka muna buƙatar mu sa 'yan kaloli kalolin nan a ciki. So kin ga za mu yanzu za a zubo mun wa'innan 'yan jajayen.
Eh, yanzu me zan ɗan zubo miki kenan? Eh.
Za mu sa carrot ɗinmu a ciki.
A ciki?
Eh, ɗan daidai amma za mu saka.
Tunda da kamar za mu zo mu sa na nama ma ai ko? Haka yayi?
Eh, ya isa, ya isa, kawai colour ne zai ba da.
Eh, sai ɗan koren tattasan nan shi ma.
To eh, shi ma kaɗan za a sa, eh, ya isa. Sai lawashi.
Eh, to ai bayan garnishing ma da ado har da ƙanshi ki ce zai ƙara.
Har da ƙanshi, har da ƙanshi, har da ƙanshi zai ƙara.
Dan koren tattasai shi ma gaskiya yana da ƙanshi.
A'a, sosai ma kuwa, eh, ya isa haka nan.
Haka yayi? Gaskiya yayi kyau.
To kin ga dama kin san colour a garnishing a abinci is inviting.
Gaskiya.
Da shi da aroma su ne muhimman abu. To sai kuma ɗanɗano ya biyo baya.
Ya biyo baya.
Yauwa. Wannan bari mu ajiye shi daga nan. Kin ga yanzu in kika ɗiba za ki taɓa shi haka.
Eh.
To muna buƙatar cokali, sai za mu ɗiba fillings ɗinmu. Kin ga za mu zuba shi a kai.
Eh, a tsakiya kenan shi za a sa.
Eh, a tsakiya za a sa.
Ai ni da in kika bani yanda aka ɗan cakuɗa haka, shi ma haka za a haɗa shi.
Eh, eh, a'a, ba haka za a haɗa ba. To sai a yi ƙoƙari sai mu making ball.
Eh.
Kin ga yanzu ina ganin kamar ball ɗina ba zai isa ba. Na ƙaro haɗin saboda ya rufe mun.
Eh. Mm.
Za mu yi ƙoƙari. Kin gani wani zai ce kamar potato balls ko?
Gaskiya ni ma dai haka yake min kama.
To, ba potato balls za mu yi ba. Yanzu dai za mu mulmula ne.
Okay.
Kin ga mun gama mulmulawa, so za mu yi pressing ɗin shi haka.
Eh. A ɗan kwantar da shi kenan.
Eh, a ɗan kwantar da shi. Kin gane?
Eh, to ga.
Yauwa.
Sai mu ajiye shi ko ki ajiye shi daga nan.
Kin ga? Eh, sai mu ajiye shi. Bari mu ajiye shi haka daga nan.
Eh.
To.
Yanzu ɗauka za mu yi mu tafi mu fara suya?
Eh, to za mu tafi mu fara suya, amma kin san sai an birkiɗe shi da wannan garin biredin da muke da shi.
Eh. To, ai mu matsa ɗin dai.
To za mu birkiɗe shi a garin biredi kamar yadda yake haka.
Eh.
Kin gan shi? Za mu birkiɗe shi sannan sai mu sa, ba mai za mu sa da yawa ba.
Eh.
Shallow frying za mu yi, ba deep frying ba.
Eh.
Sai mu bar sa.
Okay. Amma dai ka tabbatar manka yayi zafi kenan.
Yauwa, ka tabbatar man ka yayi zafi.
Eh.
Kuma in son samu wutar ya zama kar tai kaɗan kar tai yawa.
Eh. Tsaka-tsaki kenan.
Tsaka-tsaki ake buƙatar wutar.
Eh. Wannan in ka gama shi a haka ake cinsa ko kuma akwai ɗan abin da ake haɗa da shi?
Eh, akwai buƙatar ɗan sauce haka ko ketchup wanda mutum zai dangwala ya ci da shi, zai fi ƙayatarwa a hakan nan.
Mm. Wannan da nake gani shine za mu yi sauce ɗin da shi?
Eh, tabbas shine za mu yi sauce ɗin da shi. Kin ga a taƙaice za mu yi amfani da tumatirin leda ko na gwangwani.
Tumatirin gwangwani ko na leda, tomato paste kenan.
Yauwa, eh, sai mu haɗa.
To shi ya za a sarrafa shi?
Yauwa, to kin ga yanzu muna buƙatar ɗan mai haka.
Ok, ai ga man can a kusa da ke.
Ba da yawa ba. Ok to.
Yanzu sauce za mu yi ko ketchup? Na ji kina Za mu iya ce mishi homemade ketchup kenan, wanda za ka iya yi a gida ba sai ka je ka sayi na kanti ba.
Ketchup za mu yi. Eh, homemade ketchup, yauwa. Ƙila emergency kana buƙatan ketchup in kana son ka ci, sai kuma ya kasance babu a kusa, amma kuma kana da tumatirin gwangwani ko na leda a gida.
Eh, eh,
Kin ga zai zama emergency kenan. Za ka yi shi nan da nan sai ka wuce gurin.
eh. Malama Ɗayyiba, bismillah, ai ga pan yana jiran ki.
To shi kenan. To. Man da muke buƙata dai ba zai wuce a ce 1 tablespoon ba.
Mm. Eh,
Dan wannan ba zai kai 1 tablespoon ba ma.
eh,
Saboda kin san ba wani mai sosai ake buƙata a cikin shi ba.
eh.
Yauwa. To sai za mu kawo tin tomato ɗinmu za mu sa. Bari mu ɗan sa, bari mu sa shi dai tunda bayi da yawa.
Mm.
Yauwa. To yanzu nan muna buƙatan ɗan ruwan vinegar kenan.
Ruwan kal kenan.
Eh, ruwan kal kenan. To ina jin zan yi amfani da wannan saboda kin san ma'auni yana da muhimmanci a wurin girki.
In baka da vinegar. Eh,
Kin ga yanzu kin ce muna da guda biyu kenan na leda, leda biyu.
leda biyu ne. Eh.
So ina jin za mu sa wannan kamar cokali biyu. In baka da vinegar za ka yi amfani da lemun tsami.
Ruwan lemon tsamin za ka matse.
Eh, ruwan lemun tsamin za a matse. Wutan mu ya ɗan yi yawa, za a rage mana.
Masha Allah.
To kin ga yanzu muna buƙatan ɗan ruwa da za mu sa saboda kin ga thick ɗin shi ya ɗan yi yawa.
Wanda zai ɗan samu a ɗan saki kenan.
Eh, wanda zai ɗan saki. Yauwa.
A ɗan zubo?
Eh, zubo. Ina jin za mu sa zai zama kaman 2 tablespoon kenan na wata. Kin ga idan mutum zai yi leda ɗaya kenan zai sa 1 tablespoon kenan na ruwa.
Eh.
To a bar shi haka. To. So muna buƙatar siga.
Ga shi kusa.
Sigan ma ba wai da yawa ba. Muna buƙatar 2 teaspoon kenan.
Eh, to ko ga teaspoon ɗin sai mu auna da shi.
To yauwa, eh, zai fi mana.
Kuma in muka sa 1 tablespoon ma kin ga ya ba mu ma'aunin daidai.
Eh, eh, to ai saboda ana amfani da leda ne, saboda idan mutum ya zo kin ga lissafin shi in leda ɗaya ne sai ya ce kawai bari ya sa
Eh, teaspoon ɗaya.
teaspoon ɗaya, yauwa. Sai gishiri.
Eh,
Muna buƙatar kaman kwata tablespoon ke, teaspoon kenan zai zama.
eh. Ni dai kan meat potato chop ya ce an manta da shi.
Yauwa, to kin ga wannan?
Yauwa, ni kaina yanzu gaskiya wannan kalar ta fi min kyau sosai.
Eh, yauwa, eh. Eh, yauwa.
Masha Allah. Amma ina ganin kamar eh, wow. Malama Ɗayyiba, yanzu kin gaji nake kamar ni ce na yi shi.
Masha Allah. To ai kusan tare muka yi kenan ma za a ce.
Eh to haka ne gaskiya.
To tunda kin ga za a iya cewa in makin za a raba ma ƙila 50-50 za a ba da.
A gaskiya kin mun kara.
To kin ga gashi nan muna ta dafa. Kin ga daga nan ma in mai kallo zai gani zai ga ai ya fara hango yanayin ketchup ɗin a tattare da shi wannan abun.
Mm. Yanayin ketchup gaskiya. Eh. To za ka ɗan bar shi ne kamar haka na ɗan mintoci ya dahu?
Eh, ɗan mintoci za a sa, sai dai kawai yanzu da za mu bar shi tunda mun haɗa komai ya shige a jikin shi.
Eh.
Kin ga ba a son consistency ɗin shi, wato kaurin shi kar ya wuce haka haɗewa.
Eh.
To za mu ɗan ƙara ruwa saboda kin ga muna buƙatar tumatirin ya ɗan dahu tunda ba za a ci shi ɗanye ba.
Eh.
So yanzu za mu ɗan ƙara ruwa sai mu bar shi.
Eh.
Idan consistency ɗin ya dawo haka to shi kenan.
Mm.
Yanzu za mu ƙara kamar 1 tablespoon
So yanzu kin ga ɗan ƙarin saboda mu samu ya ɗan dahu ne.
saboda mu samu ya ɗan dahu ne. Farko ai mun riga mun sa ruwan mu daidai gwargwado.
Eh. Yanzu za mu ɗan bar shi kenan ya ɗan dahu.
Eh, yanzu za mu ɗan bar shi ya ɗan dahu.
Eh.
To mun gama da homemade tomatoes ketchup ɗinmu.
Ketchup ɗinmu kenan.
Eh.
Masha Allah. Yanzu kuka riski shirin, kuna kallon shirin Akushi da Rufi na tashar Arewa 24. Yanzu a kashi na biyu na shirin abin da za mu gabatar muku shine spicy tiger nut tea. Kuma kafin mu fara haɗa shi bari mu ga abubuwan da za a buƙata idan za a yi shi. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi spicy tiger nut tea, ana buƙatar aya, citta, kanumfari, kimba, girfa, barkono, sukari da kuma madarar gari. To masha Allah. Malama Ɗayyiba, spicy tiger nut tea. Shayin aya kenan za mu ce za mu yi?
Eh, shayin aya kenan wanda ya ji kayan ƙamshi kenan.
Eh.
Haka abin yake.
Malama Ɗayyiba, ga abubuwa a zo a fara haɗa wannan abin nan ɗin.
Masha Allah. To da farko dai wannan aya ce muka soya ta har sai da muka ji ta fara ɗaci a baki.
Eh. Eh.
Sannan to za mu sa ta.
Hakan ta zaka soya ta, ba wani ka sa mata wani gishiri ko sukari kawai?
Babu buƙatar gishiri, babu buƙatar sukari.
Eh.
Hakan ta za a yi ta.
Bayan ka wanke ta kenan?
Bayan ka surfa ta, za a surfa, saboda idan ba a surfa ba za ki ga furkakin zai zo yana tasowa daga baya a kan shayin kenan.
Eh. Shayin, eh.
Eh, to za a surfa ta, a fitar da dusan, a wanke ta.
Wannan dattin, eh.
Eh. To sai a busar kuma, sannan sai a zo a soya ta har sai an ji ta ɗan fara ba da ɗanɗanon ɗaci tukunna.
Eh. Sai a zo yanzu kenan niƙa zami?
To. Eh, yanzu za mu niƙa ta.
Eh.
To.
To bismillah.
To bari mu bar ta haka ko kuma
Eh.
to kin ga yanzu muna buƙatar kimba. Kin ga za mu sa a nau'in kayan ƙanshin mu za mu sa guda ɗaya.
Eh, a nau'in kayan ƙanshin mu kenan. Mm.
Sai muna da, kin ga wannan kofi ɗaya ce ayar.
Eh.
Ina tunanin to kin ga kanumfari za mu sa kamar guda biyu haka a ciki.
Eh.
To barkono ƙwaya ɗaya ya isa. Kin san shi barkono cikon kayan ƙamshi ne.
Eh. Haka ne.
Duk abin da kike so ƙanshin shi ya fita sosai, ko kunu ne in kika yi zaki ji ki ta sa kayan ƙanshi baya fitowa.
Eh.
To da zarar kika ɗan wurga barkono ko ƙwaya ɗaya ne, zaki ji ƙanshin ya fita yadda kike so.
Masha Allah.
To za mu saka barkono a ciki.
Eh.
Sai wannan cinnamon ne, kirfa. Wasu akan yi shayin ta ita ma daban zallarta.
Eh, girfa. Eh.
So muna sa ta saboda tana taimakawa sosai a shayi da ƙanshin da kuma ɗanɗanon, sannan da lafiya. So don haka gashi za mu sa ta kamar ƙwalli uku kamar haka.
Eh. Eh.
Idan ma mutum yana son ta sosai zai iya sawa ta fi haka, amma mu dai za mu bar ta ƙwalli uku.
Ta baka. Eh.
Sai kin ga ga citta, ita ma za mu sa ƙwalli uku haka in madaidaita, kin ga yadda suke ai.
Eh.
To kin ga mun sa komai da komai kenan.
Eh. Kin ga kenan duk wannan kayan ƙanshin busassu za ka sa.
Busassu ake buƙata.
In baka da guda guda za ka iya ɗiban garin su ka zuzzuba?
Yauwa, idan kana da gari za ka iya ɗiba ka sa.
Eh.
To zai danganta da yanayin yadda za ka ɗiba garin ayan yayin da za ka haɗa shayin. Kin gane?
Eh.
Kamar in ka sa cokali biyu na garin aya, cokali biyu na madara, to su wa'innan ana buƙatar pinch of them kenan, za a ce ɗan daidai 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 yanda ba zai yi yawa ba.
Za a eh. Eh. Yanzu niƙawa kenan za mu zo mu yi?
Yanzu za mu tafi niƙa kenan.
To bismillah. Ba ta zauna ba. Bari mu ga. Yawwa. Yanzu haka za mu iya
Ai ina jin ma za mu iya tankaɗe ta tunda za mu samu requirements ɗin da muke so. In mun tankaɗe.
bayan an niƙa tankaɗe za a yi.
Eh, tankaɗe za mu.
Eh. Malama Ɗayyiba, ɗauko mana ita. Bismillah. Masha Allah.
Ina jin ai mun gama tankaɗe ayan.
Za mu iya barin shi haka?
Wannan za mu iya bari to zai yi haka.
Yanzu ruwan zafi za a zuba kenan?
Yanzu muna buƙatar madarar mu tana kusa.
Gata.
Yauwa. To akwai whisker ko?
Eh.
Kin san madara da iya abu. Kin ga yanzu za mu sa 2 tablespoon, 2 teaspoon na madara. To
Eh.
sai muna buƙatar ɗan ruwan ɗumin kaɗan.
Ga shi can.
To.
Ga ludayi.
Kin ga za mu sa kaɗan a kai. So sai mu juya madaranmu da
Amma yanzu in kana so ka yi adadin shayin ka yafi kamar wannan cokali biyun, za ka iya ƙarawa?
Za ka iya ƙarawa.
Malama Ɗayyiba, dan Allah ɗan ƙara mana. Ƙanshin shayin nan masu kallo gaskiya ni aka ce za a yi ɗan kaɗan ɗin nan za a samu matsala.
To shi ne. To bari a ƙara. Bari a ƙara ma ai sa shi kamar sau uku. Saboda kin ga kar abin a yi mishi yawa kuma.
Yauwa. Kin ga akwai na masu kallo, akwai na mai ɗanɗano, sannan akwai ni da ke. To balle kuma 'yan bayan fage ma.
To haka ne kuma fa. A'a, to ni ma ƙanshin ya ishe ni ko dan kaina bari in ƙara ƙarawa.
To shi ne ai. Shi ne ai yauwa, to kin ga yanzu za a ƙara ruwan zafin kenan?
To kin gani? To bari a bar shi haka. A'a, to ai ya isa kawai tunda dama diluting ɗin madaran muke da buƙatan mi da ruwan.
Eh. Da ruwan. Eh.
Eh, sai siga. To siga shi dai kin san ya danganta da yanda mutum yake son ɗanɗano. In ba ka son ta ma kwata-kwata ba lalle sai ka saka ba.
Eh. Yanzu cokali nawa zan zubo?
To yanzu kin ga za ki iya sa mana cokali, kin ga kofi ɗaya a ce cokali ɗaya. So yanzu ki sa mana kamar cokali huɗu haka. To ya wadatar. To yanzu za mu sa garin ayar mu.
Eh.
To ya danganta, in mutum yana so fa zai iya ƙara garin ayan ma.
Eh.
To amma mu dai kin ga haka za mu zuba.
Kin ga kamar za a iya cewa duk cokali biyu na madara, Cokali ɗaya.
A ƙiyasce madara za a sa wannan cokali ɗaya. Eh, haka abin yake.
Masha Allah.
So ni kamar ma in shanye shi a haka ne ko ko kar ki ce dai na yi azarbaɓi.
To. A'a, ba maganan abin nan. Da masu kallo sun ji, sun san irin ƙanshin da muke ji a nan, ba za su ga laifinmu ba. Don mun ce muna so mu ƙara.
To yanzu sai mu ɗauko ruwan zafin mu sosai.
Eh.
Sai mu zuba bayan mun tabbatar komai ya haɗu. Kin ga ba ma son, eh, ya juyu.
Ya juyu. Eh.
Shi yasa muka yi amfani da whisker, ba ma buƙatar madarar ta dunƙule, ba ma buƙatar komai. To shi yasa muka ɗan fara gabatar da su a haka.
Eh.
To yanzu za mu iya kawo ruwan zafin mu sai mu zuba.
Ai mu matsa kusa da ruwan tun daga abin nan sai a ɗiba a zuba.
To. To.
Yawwa.
So kin ga spatula ɗin nan ɗaya yana matsayin kaman guda biyu zai yi kofi ɗaya.
Mm. Eh.
To kin ga yanzu muna da kofi biyu, amma kar ki manta da farko mun sa ludayi ɗaya. Kin ga an ƙara wannan ya ba da uku kenan.
Eh. Uku kenan.
Yauwa.
Eh.
To gashi kin ga huɗu kenan.
Masha Allah.
To za mu dawo sai mu ƙara juyawa komai ya haɗu.
Yanzu haka in komai yayi an gama shayin aya kenan.
An gama shayin aya kenan.
Masha Allah, bari mu sauri mu je tebur kai muku su ne shayin aya da kuma beef potato chop. Masu kallon mu, yanzu ba tare da ɓata lokaci ba zan kira mai ɗanɗanon mu Malama Asma'u ta ƙaraso ta zo ta ba mu maki mu ji. Ni musamman ma dai shayin ayan nan shi zan so in ji me za ta ce akan shi. Malama Asma'u, bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malama Asma'u, sanninki da zuwa.
Barkanku da aiki.
Barkan mu dai. Da wanne zaki fara?
Yauwa. To, kamar dai yadda na ji an ce shayin ayan nan, gaskiya ya kamata in fara da shi.
Eh. Asma'u, ai baki nake so da mun da katse ba. Ɗayi ba nake so in ce ta matso saboda a baki guri sosai.
Ok.
Yanda ya kamata, bismillah.
Gaskiya da shi ya kamata in fara. In ji bismillah.
Gaskiya ne.
Gaskiya yayi daɗi sosai, ɗanɗanon shi yayi daɗi.
Masha Allah. Ya kika ji kamar garɗin madara?
Yayi garɗi sosai, kuma yanayin yadda ƙanshin ayan yake fita sai yayi daɗi.
Masha Allah. Kin san bayan ayar da aka sa?
Sai ba da wani eh.
Eh, har da wasu 'yan kayan ƙanshi ƙanshi.
Yauwa, sai ba da wani ɗanɗano na musamman.
Masha Allah.
Gaskiya yayi daɗi sosai.
Malama Asma'u, wannan shayin ni na yi shi. A'a, ya na ga kuna dariya. Maki nawa zaki iya bani akan shi?
Gaskiya wannan shayin dai a cikin maki nawa?
A cikin maki 10.
Gaskiya kar dai in cika da yawa, zan iya cewa maki 10.
Eh.
Saboda ya min daɗi sosai, ɗanɗanon shi kuma ya fita yadda ya kamata.
Masha Allah. Malama Asma'u, mun gode ƙwarai da gaske. Kin san me yasa ne yanzu ma ni ba zan ce miki gwada wannan abin dankalin ba. Kin san me yasa?
A'a.
Zan ce ki ɗauki plate ɗin da wannan ma in kina so. Duk ki haɗa.
Ai ni shayin ma bari in fara yin gaba da shi.
Shi wannan ɗin kin ban mana?
A shi ma bismillah.
Za ki iya haɗa da su ko? To ɗauki gaba ɗaya.
Bismillah.
Masha Allah, Malama Ɗayyiba, ai salama da masu kallon mu.
Masu kallon mu, ina muku fatan alkhairi, kuma ina ba mu shawara mu ci gaba da kasancewa da shirin Akushi da Rufi a koda yaushe saboda samun daɗaɗɗen girke-girke, sannan kuma mu ci gaba da kasancewa da Arewa 24. Arewa 24 taku ce, tamu ce.
Arewa 24 ta wuce.
Tamu ce.
Masha Allah. To masu kallon mu, ni ma da haka zan ce a madadin kowa da kowa, ita babbar baƙuwar tamu, kuma da wannan shiri nake cewa wannan shekara ta 2023 da za mu fita, Allah ya sa mu shiga cikin sabuwar shekara ta miladiya ta 2024 lafiya. Kuma duk wani alkhairi da sharri da ke cikin wannan shekara Allah ya ba mu shi, shi kuma sharri Allah ya nisanta mu da shi. Da haka nake cewa mu huta lafiya, ma'assalam, sai wata shekarar idan Allah ya kai mu. Mu huta lafiya.